Shi yasa in na kalli Alƙur'ani sai in ji idan na tashi rana ta fito ta faɗi ban karanta Alƙur'ani ba, wani uzuri ya hana ni ko wani dalili, to ina ƙirga wannan ranar a ranakun da na yi hasara a rayuwata. Da haka ina rayuwa da Alƙur'ani jini da tsoka. Ma'ana a kullum akwai abin da na ware na wuridina wanda nake karanta shi, wanda hatta jiya sai da na yi, hatta yau ɗin nan sai na yi shi in Allah ya so ya yarda, hatta gobe in Allah ya raya mu sai na yi. Na lizumta ma kaina wannan, in dai ba wani abu da ya fi ƙarfi na ba zan iya kauce masa ba, to zan samu sai na kai wannan abin da lizumta ma kaina.
Ya salam, ya salam.
Magabata daga cikinsu, Allah ya yi musu rahma, akan samu inda suna khatama Alƙur'ani a duk bayan kwana 3, wani duk kwana 4, wani duk sati.
Amin. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban gaisuwa irin ta addinin musulunci. Muna muku lale marhabin tare da sake kasancewa da mu a wani sabon shiri wanda za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan shiri mai albarka na Alaramma Podcast. Kafin nan, lale marhabin da ‘yan uwanmu waɗanda ke bibiyan mu a channel ɗinmu na YouTube AD Plus Hausa, game da ‘yan uwa da ke sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify, da kuma ‘yan uwa masu bibiyan mu a shafuka da dandalin sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Telegram da makamantansu, game da masu kallon mu a Africa TV 3 da kuma masu sauraron mu a akwatin rediyon su a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Barkanku da sake kasancewa da mu game da ku taro mu yi lale marhabin da ƙara kasancewa da babban baƙonmu na wannan lokaci a wannan shiri na Alaramma Podcast, inda ya sake dawowa domin ƙara tattauna wasu gaɓoɓi masu matuƙar muhimmanci da albarka a rayuwar makaranta Alƙur'ani gabaki ɗaya. Ba kowa ba ne face Dr. Shamsuddin Lawan Yahya, wanda malami ne a jami'ar ƙasa, ma'ana Federal University da ke Dutse a jihar Jigawa. Bugu da ƙari, alƙalin musabaka har ila yau dai a jihar Jigawa, wanda yana ɗaya daga cikin alƙalai ko in ce kwamitin alƙalai da ke gudanar da musabaka a wannan jiha mai albarka mai tarihi ƙwarai da gaske. Sannan kuma malami ne har ila yau a Nana Asma'u bint Usmanu Ɗanfodiyo. Shi ma memba ne a wannan cibiya da ake gudanar da musabaka amma ga mata zalla. Yana daga cikin membobi a wannan tafiya. Game da ƙari kuma, ‘yar uwa tasha abokiyar tafiya Gaskiya TV, akwai musabakar da take gabatarwa mai suna Gaskiya TV Musabaka, wanda yana ɗaya daga cikin membobin alƙalai na wannan musabaka mai albarka. Sannan kuma a ƙarshe, ba don sun ƙare ba, akwai Center for Research and Quranic Studies da ke nan jihar Kano a Northwest University. Shi ma yana ɗaya daga cikin alƙalan musabaka a wannan cibiya mai albarka a jami'a mai albarka gabaki ɗaya da ke tarayyar Najeriya. Dakta, barka da sake shigowa.
Barkanmu dai, Malam Usman.
Aka ce daɗi baya yawa.
Gaskiya.
To amma kuma ina ga a zamanmu na ƙarshe an koro bayani sai lokaci ya mana halinsa.
Na'am.
Ina ga bari in yi maza maza kafin lokacin ya sake shan matan mu.
Na'am.
In samu mu tatsa duk abin da ya kamata mu tatsa a wannan shiri mai albarka.
Na'am.
Idan muka kalli rayuwar Alƙur'ani, kowane mahaddaci da yanda ya fara da matakin da ya kai a yau. Muna fatan Allah ya ƙaro ci gaba mai albarka a gobe.
Amin.
Akwai rawa da kowane alaramma, in zan yi yaren Hausa misali, amma aramma ba wannan kalman a tare da su, akwai muhimmiyar jajircewa in canza da ya kamata a ce kowane alaramma ya kamata ya yi.
Na'am.
Wasu sukan sa ma kansu wannan tsarin, wasu sukan taso kawai Allah subhanahu wataala ne ya datar da su. Ba mu san ya naka labarin ko tsarin yake ba idan aka ce mu'amala da Ƙur'ani a cikin rayuwanka jiya da yanzu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan ka tambaya ko ka ce mu'amala ta da Alƙur'ani a jiya da yau.
Na'am.
To abin da zan iya ce maka kai tsaye shine a har kullum, a koda yaushe, ina tare da Alƙur'ani mai girma.
Ya salam. Masha Allah.
Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yana gaya mana cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ce ta'ahadu hadha alquran. Mana kullu zumci wannan alqur'ani mai girma. Manzo Allah ce fa wallahi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Mana ya fi raƙumi gujewa lokacin da raƙumi ya samu dama ya tsinke daga cikin tarkensa. Kenan dan ka ci Qur'ani wannan bayan cewa kayi kandi, ka je abin da yan uwa suke cewa wala daina wala mun daina. Yawa ana lokacin ka sa ɗan ba.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana yanzu tura yau kullum tana tare da Alƙur'ani. Dalili anan shine wato idan ka kalli yadda Alƙur'ani ya sauka, duk abun da aka ce yana tare da Alƙur'ani sai yayi daraja.
Ya salam.
Alƙur'ani duk cikin littafin da Allah ya sauka ba kamar Alƙur'ani mai girma. Wannan ta saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko masa da wannan Alƙur'ani ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam.
Ƙwarai da gaske.
Kenan kaga mala'ika Jibril ya zanta shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. Mala'ika Jibril ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga shugaban halittu gaba ɗaya. Shine annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Alƙur'ani ya sauka a garin da ya fi kowanne gari albarka. Shine gari ko ƙasa ta Makka ko Makka da Madina. Sannan kai malam ba iya nan abin ya tsaya ba. Hatta watan da aka saukar da Alƙur'ani ya fi kowane wata daraja.
Ya salam.
Watan Ramadan. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A cikin Ramadan abin bai tsaya iya nan ba. Sai da Allah ya zaɓi wata rana mai albarka. Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan rana. Wani dare ne wannan? Shine dare na Lailatul Qadri. Shi sa Allah ke gaya mana ba'da bismillahir rahmanir rahim hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da Alƙur'ani a wani dare mai albarka. Kamar mai tambaya ce to wannan wani dare ne mai albarka? Sai Allah ya ce maka inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mun saukar da shi a dare na Lailatul Qadri. To kai me ake magana kai ka san menene Lailatul Qadri? Sai Allah ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Me ya sanar da kai, me ka fahimta game da dare na Lailatul Qadri? Allah ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Ma'ana in da Lailatul Qadri ya mutum ya dace ya fi sama da wata 1000, aƙalla shekara 80 da ɗoriya. Kenan to idan ka kalli yadda Alƙur'ani ya sauko ya biyo duk abin da ya haɗu shi sai ya yi albarka. Sawa'u ranar da ya sauka ta zanto ta fi kowace rana. Watan da ya sauka ya fi kowane wata. Garin da ya sauka ya fi kowane gari. Wanda aka sauka ya fi kowa. Wanda ya zo da saƙon ya fi kowa. Su da haka malamai suka ce rana duk ranar da ka kasance ta da Alƙur'ani to wannan rana ta fi kowace rana alkhairi a cikin rayuwarka. Shi yasa ɗan adam ya dinga jin cewa a matsayinsa na musulmi kar ka ɗauka cewa karanta falaki da nasi a sallah ya ishe ka. A'a, malamai suka ce ba na mantawa ɗaya daga cikin manyan malamai na duniya Sheikh Ali Sufi yake cewa, ko kuma in ban manta ba, ba Sheikh Abdulrashid Sufi ba ne. Dr. Ayman yake cewa man la wirda lahu la wuruda lahu.
Ya salam.
To wanda bashi da wani wuridi da ya tsara ma kansa na karanta Alƙur'ani a dukkanin ranaku ko lokaci, to ya tabbata ba zai samu dace ba a gobe kiyama. Ma'ana wannan abin da Allah ya sa ta dawo mahaddata ba za ka samu ba. Shi yasa da na kalli ɗaya daga cikin surori ko aya ta cikin Alƙur'ani, Suratul Muzammil. To abin yana tayar min da hankali ƙwarai da gaske in na kalli yadda malamai suka yi ta tattaunawa a kai. Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan ya san cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. To Allah maɗaukakin sarki gabar mahallu shahidin shine alima, Allah ya sani a cikin iliminsa na azali an sayakunu minkum marda, cewa za a samu marasa lafiya a cikin ku. Rashin lafiya tun daga kai tuntuɓe ka faɗi har zuwa kan ciwon da baka iya tashi, Allah ya san za a samu. Wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu kuma suna yin tafiya ne, fatake ne. Wa akharuna, wasu kuma yuqatiluna fi sabilillahi, suna can filin fama wajen ɗaukaka addinin Allah.
Ya salam.
Allah ya ce duk da haka, shi wancan mara lafiya da shi wancan matafiyin da wanda ya tafi ɗaukaka addinin Allah wajen yaƙi, Allah bayan ya kawo na ƙarshe ya faqra'u ma tayassara.
Ya salam. Allahu akbar.
Ma'ana har ila yau baka da dama, baka da lafiya, iqra, ka karanta Alqur'ani. Me yasa zaka karanta? Fihi shifa'un linnas. Akwai waraka a ciki. Kana matafi ne, ka karanta Alqur'ani mai girma. Kana hali na yaƙi ne, karanta Alqur'ani mai girma. To in ka kalli waɗannan da suna da uzure-uzure, amma duk da haka Allah maɗaukaki sarki bai ɗauke musu ba, ya ce a karanta Alqur'ani. To yanzu ina da ni da kai da muke zaune a gida, mu zauna Alƙur'ani shi kenan ya yi mun rataye shi ya zama ado ko kuma ya yi ƙura, ba ma iya buɗe shi. Amma in ka kalli wayata ka iya ganin last seen ɗina cewa bayan minti 1 na sauka, amma Ƙur'ani yaushe na sauka? Da haka in na kalli wani abin ya tayar da hankali. Shi yasa nake ganin ba mu da uzuri a matsayinka na musulmi, ba ka da uzuri da za a ce ba za ka karanta Alƙur'ani a kullum ba. Don haka rayuwata da Alƙur'ani nakan karanta shi a kullum, matuƙar ba wani abu ne ya taso wanda ba zan iya ba. Kai ko da a halin ina tafiya, to sun ma na shiga cikin waccan ayar, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. To kana tafiya ma, in kai kaɗai ne ka samu dama ko a mota, haɗa tulawa kai. Haka magabata suke yi. Tun yana tafiya akan dabbarsa yana karanta Alƙur'ani. A kowane lokaci yana karanta Alƙur'ani domin ya zanto ya lizumci wannan littafi na Allah maɗaukakin sarki, ya kuma samu abin da Allah ya tanadar ma bayinsa waɗanda suke ahlul Qur'an. Domin ka san ba za ka shiga cikin ahlul Qur'an ba sai kana da alaƙoƙi guda biyar. Alaƙa ta farko shine kai imani da Alƙur'ani. Duk duniya ba littafi kamar sa, ba wani littafi kamar sa, babu sama da shi. Duk wani littafi da ka gani a ƙasan Alƙur'ani yake, duk wani tsari na rayuwa. Na biyu, ka iya karanta shi, ka yi imani kuma kana ƙoƙarin mai iya karantawa. Domin ba littafin da ba inda aka ce wato kana karanta Alƙur'ani. Manzo Allah ya ce waladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi lahu ajrani. Yana karantawa, bakin yana nauyi, kana faɗa ba daidai ba, ana laƙanawa, ana gyarawa, a'a ba haka ba. To wannan wahalar, manzo Allah ce lada biyu ne, ladan wahalar daban da kuma ladan shi karatun da zaka yi. Sannan abu na gaba, kenan kaga abu na gaba shine ka fahimci me kake faɗa. Ka yi imani, ka iya karantawa daidai gwargwado, kuma ka ƙoƙarin fahimtar me kake faɗa. Abu na gaba shine ka aikata abin da ka fahimta. Alƙur'ani yayi hani, ka hannu. Alƙur'ani yayi umarni, shi ma ka yi aiki. Shi yasa da aka tambayi na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kace menene ɗabi'un manzo Allah? Shi Alƙur'ani. Ma'ana Alƙur'ani ne, fassara Alƙur'ani ne ƙarara yake tafiya a ban ƙasa. Da haka a alaƙa ta gaba ta huɗu shine kai da'awa zuwa ga Qur'ani. Ma'ana ka taimaka wani ta hanyar ka shi ma ya samu wannan alkhairin. Abu na ƙarshe na biyar shine ka yi haƙuri akan duk abin da za ka fuskanta na ƙalubale akan wannan hanyar, to ka yi haƙuri. Kenan kaga ashe Alƙur'ani bai kamata a matsayina na musulmi a ce ba ma iya karanta shi ba. Karo na farko kenan ana karantawa, idza ja'a kana ija ja'a, la a'budu ma ta'budun kana la a'budu ma tan abiduna. Ma'ana kuma ka iya turanci, ka iya kaza. Dan adam shi yasa in ka kalli rayuwar zaka samu duk wani karatu da kai. Malam Usman, abin yana tayar min da hankali kuma yana ɗebe min shakku.
Ya salam, ya salam.
Duk wani karatu da na yi yanzu, ba na karanta, na yi karatu, na yi certificate har guda digiri guda uku ba, banda ma diploma. To da na tsaya na kalla, sai na ga duk wannan karatu da na yi, Malam Usman, da zarar an ce yau Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwata, to waɗannan kwalayen sun tashi a matsayin empty. Bai halatta wani ya aiki da su ba, sai dai ya ajiye su a riƙa tunawa da kai. Sai na ga to amma in a cikin Alkur'ani ka haddace shi, ka tafi da abinka, dama ka lizumce shi, hatta a kabari zai zo, kamar da Imam Shatibi ya faɗa, zai zo ya riƙa ɗebe ma kewa, yana mai haske, yana haskaka maka rayuwa. Kuma na ga bayan ka tashi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Alkur'ani dan Alkur'ani zai ceto ga ma'abotansa. Saboda waɗanda suka ce sharuɗa guda biyar ɗin can. Sai na ƙara ganin hatta in aka shiga aljanna, ma'ana in Allah ya kai mu, Allah ka sa muna daga ciki.
Allahumma amin.
Malam, ba ka taɓa ji an ce aljanna ga wani waje ta ɗan samu matsala, muna buƙatar injiniya ko electrician ya zo, wayar ɗin aljanna ya samu matsala, ko wani building engineer ya ce to ai ga wani gini nan ya abin nan.
Ina.
Ma'ana sai na ga ashe duk wani profession da za ka yi baya da ma'ana, ba shi da aiki.
Kwarai da gaske.
Amma a ranar Allah zai ce za a ce da ma'abocin Alkur'ani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya. Ka karanta, ka samu ɗaukaka, kana ƙara karantawa, kana ƙara samun matsayi. Domin matsayinka shine inda akhiri ayatin taqra'uha.
Iya nan ake yin iya kuɗinka, iya shagalinka, iya haddanka, iya matsayinka. To in na kalli wannan sai in ji gaba ɗaya, to lallai in ban riƙe Alƙur'anin nan na karanta shi, na ƙoƙarin fahimce shi, in yi aiki da shi ba, in kai alkhairin ya kai zuwa ga ɗan uwana, to duk abin da nake wannan duniyar kamar hasara ne nake. Kuma shi wannan Alƙur'ani, wato kamar yadda na gaya maka, ɗaya daga cikin malamai yake cewa kana son duniya, alaika bil Qur'an. Kana buƙatar neman duniya ne, ka je ka nemi riƙe Alƙur'ani, zaka samu duniya. Kana buƙatar lahira ne, ka je ka riƙe Alƙur'ani. Kana buƙatar duniyar da lahirar gaba ɗaya, atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana, ya ce ka riƙe Alƙur'ani.
Ya salam.
Saboda me? Ce saboda Allah madaukakin sarki ya ce man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah.
Ya salam.
Duk wanda yake neman ladan gidan duniya, to ya sani ladan gidan duniya da na lahira gaba ɗaya ma yana wajen Allah madaukakin sarki. Shi yasa in na kalli Alƙur'ani sai in ji idan na tashi rana ta fito ta faɗi ban karanta Alƙur'ani ba, wani uzuri ya hana ni ko wani dalili, to ina ƙirga wannan rana a ranakun da na yi hasara a rayuwata.
Subhanallah.
Da haka ina rayuwa da Alƙur'ani jini da tsoka. Ma'ana a kullum akwai abin da na ware na wuridina wanda nake karanta shi, wanda hatta jiya sai da na yi, hatta yau ɗin nan sai na yi shi in Allah ya so ya yarda, hatta gobe in Allah ya raya mu sai na yi. Na lizumta ma kaina wannan, in dai ba wani abu da ya fi ƙarfi na ba zan iya kauce masa ba, to zan samu sai na kai wannan abin da lizumta ma kaina.
Ya salam. Ya salam.
Magabata daga cikinsu, Allah ya yi musu rahma, akan samu wanda suna khatama Alƙur'ani a duk bayan kwana 3, wani duk kwana 4, wani duk sati.
Amin.
To kenan kaga babban abin da nake samu a cikin karanta Alƙur'ani, wato nishaɗi da kuma ɗauke dukkanin wani baƙin ciki.
Ya salam.
Duk yadda raina ya kai ga ɓaci da damuwa ta duniya ta dame ni wani abu, da na fara karatun Qur'ani, wallahi malam, da na fara na tafi na shiga, ai na manta da duk wani abu da na koma cikin tadabburi. Liyadabbaru ayatihi, tadabburi a cikin ayoyin Allah. Kana jin ɗanɗano da ma'ana na Alƙur'ani a tare da kai, to zai sa ka manta da komai, ya sa ka cikakken imani, imani da kaddara. Duk abin da ya same ka wannan naka ne, haka Allah ya kaddara.
Ya salam.
Wanda bai same ka ba, ba wanda isa ya sa abin nan ya same ka. Shi yasa nake rayuwa da Qur'ani a matsayin abokin fira a kowane hali na samu kaina. Wanda na faɗa a baya kuma ina sake maimaitawa, wannan littafin saboda darajarsa, saboda ɗaukakarsa da girmansa a wajen Allah, yana da sifofi kamar haka. Na ɗaya daga ciki, kamar yadda na bayana ce littafi ne mubarakun, mai albarka, wanda za ka iya samun komai ta ƙarƙashinsa. Sannan banda haka, Allah ya kira shi da suna mai ce, ya kira shi da suna haske, ya kira shi da suna rayuwa. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nura qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Da haka ba za ka samu haske a cikin rayuwarka. Shi yasa hasara ne ga mumini in ce baya da alaka da Qur'ani, ko baya karanta Qur'ani, ko yana ganin cewa Alƙur'ani zai iya hana shi rawar gaban hantsi. To wannan yayi hasara, ya taɓe. Domin Malam Usman, na yi fahimci, na gani da idona, akwai wanda na gani mahaddata Alƙur'ani ne kuma injiniyoyi ne.
Ya salam.
Akwai wanda mahaddata Alƙur'ani ne likitoci ne. Akwai wanda mahaddata Alƙur'ani ne lauyoyi ne. Kuma wannan bai hana su su je su gabatar da aikinsu na neman sana'a ko cin abinci ba. Kuma a ɓangare ɗaya kuma wannan suna da wannan alaƙar da Alƙur'ani.
Ya salam.
Kuma ganin cewa suna da wannan alaƙar da Alƙur'ani, ko kai ka je yanzu, likita zai maka aiki, zai maka operation. Ka gan shi misali ka san mahaddacin Qur'ani ne, zaka samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Tabbas.
Ka je yana zai ma aiki yana furta addu'o'i na musulunci ko na Alƙur'ani.
Ya salam.
Zaka samu kwanciyar hankali cewa wannan ba zai cutar da kai ba, domin ya san Alƙur'ani ya hana cutar da wani.
Ya salam.
In ya cutar da kai, ya san mako masa Allah ba zai bashi ba.
Ƙwarai da gaske.
To sai kaga ka samu kwanciyar hankali, shi ma kuma ya samu kwanciyar hankali hatta aikin da zai maka. Tunda ai wato malamai suka ce, bari in buga misali da likita. At-tabibu tabibani. Likita likita guda biyu ne. Ji masana. Suka ce tabibun yudawi. Akwai likitan da yake ba da magani. Shi ne wanda muke gani a zahiri. Wa tabibun kuma yushfi. Akwai likitan da yake warkarwa. Shi ne Allah madaukakin sarki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da haka duk abin da zai yi zaka ga yana yin komai a tsari na musulunci, kuma yana ganin cewa wannan abin da zai maka ya san ba shi ne shafi din ba. Allahu huwa shafi al-mu'afi.
Ƙwarai da Tabbas.
Shi ma ya yi imani da wannan. Amma wannan jarrabawa zai sai ka samu kwanciyar hankali.
Ya salam.
Shi ma ya samu kwanciyar hankali, ya san abin da ya maka ya dogara ne shi ma ga Allah, kai ma kuma ka dogara da Allah, kai da shi kun yi tarayya a imani cewa Allahu, kamar da Annabi Ibrahim ya faɗa, wa idza maridtu fa huwa yashfin, cewa duk lokacin da rashin lafiya Allah ne yake bani lafiya.
Allahu Akbar. Ya salam.
So kaga sai kaga Alkur'ani wato wani kundi ne da in mutum baya iya karanta shi ko bai imani da shi ba ko baya fahimta, to gaskiya ni ina ganin ba zan iya kwatanta maka irin alkhairai ko wato ɗanɗano na daɗi na imani da ya rasa ba.
Ya salam. Ya Allah.
Wallahi da haka shi wannan littafi ina rayuwa da shi a koda yaushe Kuma sannan a ƙarshe wani abu da nake rayuwa da shi ta hanyar Alƙur'ani kuma abin yake maimaituwa, Malam Usman, shine nakan karanta Alƙur'ani a lokuta mabambanta, Malam Usman.
To alhamdulillah.
Amma wani babban abin da nake gani na cikin mu'jizar Alƙur'ani shine duk lokacin da na karanta, in na sako karo na biyu zan sake karantawa, to sai na fahimci wani abu da ajiya ban fahimta ba.
Ya Allah, ya Allah.
In na karanta gobe sai na gano wani abu da ban gano ba a yau kenan. Ma'ana a har kullum kana karanta shi yana ƙara zama sabo, kana kuma ƙara gano wasu abubuwa da da baka gane ba. Ma'ana baka cewa ka karanta Alƙur'ani ka yi sauka ta farko, misali gobe ka yi ta biyu, ka ji baka ƙaru da wani abu ba. Wani abin ta ɓangaren haddaka, wani abin kuma ta ɓangaren wato tadabburi a cikin Alƙur'ani. Ka karanta jiya ba gano kaza ba, yau in ka biyo sai ka ga kaza ya kamata waje ya kasance kaza, ko kaza ga ƙarshen al'amarinsa mai kyau ko mara kyau. Da haka wannan yasa nake jin daɗin karanta shi a kullum, saboda a kullum ina ƙara samun sababbin wato al'amura da suke ƙara tabbatar min da cewa wannan littafin gagarba dan littafi ne, ɗan adam da aljan ba wanda ya isa ya juya wannan littafi.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk da lokaci ya riga ya kawo jiki, saura kaɗan a gurguje, ina ga cikin minti 1. Ya batun ƙira'at.
To batu na ƙira'at a gurguje, kamar yadda na gaya maka, na yi su a wajen malamai daban-daban.
Ya salam.
Yawa, daga ciki akwai shi Dr. Al-Badri, mutumin Sudan. Na yi ƙira'a akalla guda biyu uku da shi. Akwai Dr. Salih Musa Jibo, shi ma na yi guda biyar da shi zuwa shida, ɗaya ce ma ban ƙasa ba cikin saba'a a wajensa.
Ya salam.
So akwai Sheikh Nasir, Dr. Nasir Yahya, shi ma mun yi shatibiya da shi. Kuma Dr. Badri mun yi jam'i da shi, mun yi nisa a cikin jam'in qira'atu saba, tunda yace ina da guda wajen biyar ko shida, to zan iya yin jam'i gaba ɗaya, ɗaya ce ko abin da ban hada ba. So haka ina da ijazar su kamar yadda na gaya ma daga mabambantan malamai. Kwarai da gaske. To kuma hatta shi kansa qira'atin wato wani ilimi ne da zaka ga abubuwa yana saka gano wasu abubuwan da baka gano ba. Domin shi Alqur'ani kamar da suke faɗa, alqira'atani ka riwayataini. Mana qira'o'i guda biyu ba su cin karo suke da juna ba. Yufassiru ba'dahu ba'da. Wasu na ƙara fito da abin da wata bata fito da shi ba. Zan baka misali a gudun lokaci ya wuce. Misali qira'ata Maliki yawmiddin. Qurra'u saba'a sun rabu gida biyu. Akwai suka karanta Maliki bil alif, akwai suka karanta Maliki bidun alif. Kamar da Imam Shatibi yake cewa wa Maliki yawmiddin, wa Maliki yawmiddin rawihi nasirun. Wa inda siratin wa sirati li qumbula. Ma'ana wani suka karanta da Maliki rawihi nasirun, da Imam Asim ibn Abi Najud al-Kufi da Imam Ali al-Kisa'i sun karanta Maliki, amma ragowar sun karanta Maliki. To a gurguje bambanci, me yasa wani yake cewa Maliki, ne yake cewa Maliki, ko a Warshu a ce Maliki, a Hausa a ce Maliki, ka duk ba ɗaya bane. Sai ka samu suna masu shigo maka da shubha, ya yau za a ce kaza, gobe a ce kaza, ko abin lalibe ne. To malamai suka ce a alqira'atani kan riwayatai, qira'o'i guda biyu kamar riwayoyi ne, ba cin karo suke da juna ba. Qira'a ta farko Maliki tana nuna cewa lallai Allah madaukakin sarki a wajen taujihi na qira'at ta cewa Maliki shine mamallakin wannan ranar. Yawmiddin, ran tashin alƙiyama, ranar mallakin su ce, tasa ce, ba ta kuni ba.
Ya salam.
Qira'a ta biyu kuma Maliki tana nuna cewa shi yake da tasarrufi a cikin wannan rana. Domin ka iya zantowa Maliki ba Maliki ba.
Ƙwarai da gaske.
Kana da mota amma ka ba da ita haya. Kai ne Malik din, amma ba kai ne Malik ba, wani yake tasarrufi da ita.
Ya salam, ya salam.
A to shi Allah shi ne Maliki kuma shi ne Maliki. Tasa ce kuma tasarrufi a ciki.
Ya salam.
Ma'ana ko za ka yi motsi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi.
Ƙwarai da gaske.
Ko illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Ma'ana to kenan kaga anan sai ƙara jin cewa lalle Allah shine Maliki din kuma shine Maliki.
Duka biyun, ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alheri. A gurguje, ganin musabaka Ana yin ta kuma an fara ta kamar yadda ka ambata a can baya, a tarihin karatu misali da inda ka fara. Ga shi ka wayi gari a cikin kwamiti-kwamiti daban-daban na alƙalan musabaka. Farko a gurguje, tarihinka kusan mun gama ji, sai dai idan akwai ƙarike ko ragowa misali mu ji. Ya ka wayi gari kuma ya ka tsinci kanka a matsayinka na mai karantarwa kuma mai koyo gabaki ɗaya, sannan kuma kana jagoranta ko kana cikin jagororin alƙalan musabaka?
To, wallahi malam, da farko na ji nauyi tunda abu ne baka taɓa yi ba, baka saba ba. A ce an yi ta a yinin ka da ƙarancin shekaru a wannan lokacin da baka ci 25 ko da wani shida haka wani abu kamar haka ba. A ce ka zo kuma wanda a cikin masu karatun akwai wanda ya girme ka nesa ba kusa, wani kuma sa'an ka garin ka. To na ji nauyi. So amma saboda magabata da malamai suka ba da shawarar cewa ba komai, za a iya, kar a ji komai, a nemi taimakon Allah. Aka nemi taimakon Allah, a sa kyakkyawan niyya, to Allah zai dafa.
Ya salam.
Cikin ikon Allah haka na fara a Jigawa kusan shekara kaga 12 yanzu kenan ko 11, tun shekara ta 2014 nake cikin wannan kwamiti. Haka kuma Musabaka Gaskiya TV tun shekara ta 2022. Haka na Asma'u shi ma tun shekara ta 2022. Haka musabaka ta Center for Quranic Studies ta Northwest shi ma tun daga shekara ta wannan shekarar ta gabata 2024 har yanzu ina ciki. So kuma na samu ƙalubale domin a cikin raguwar members za ga akwai iyaye, akwai kakanni, akwai yayye, akwai ƙanne, akwai sa'anni. To wannan ta sa na samu wato abubuwa da dama, wasu nasihohin manya suka gabace ka, za ka kai za ce ba haka ya kamata kai ba. Kai da su ce ba kaza ya kamata a yi, ko ba a yin kaza, ko kaza yake, ko ga yadda ake kaza. To sai ka samu wato ma'aluma wacce ba za ka samu ba in ba irin nan ba. Ya ake kaza, ko ya kamata a yi kaza, ko ya za a yi da kaza, ko an samu kaza, so sun gaje sun ga yau. To suna ƙara saita mu, suna ƙara nuna mana cewa mu da su ko da daga baya a bayan fage za a kira kaza ya kamata ka yi, ko kaza ɗin nan ba haka ake ba, kar ka sake, ga yadda ya kamata ka yi. Sai ka samu alkhairai da yawa domin ka haɗa afkar ne ba naka ba, da na iyayenka, da na yayyanka, da na sa'anninka. To da haka na samu abubuwa da dama, sai ganin cewa na yi musharaka a kwamiti daban-daban. Wani kwamitin tunda na ƙasa ne, wani daga Borno yake, wani daga Kano, wani daga Kwara, wani daga Jos, Plateau, wani Bauchi, wani Gombe, wani Yobe. To ka ga yanayin kowa don karɓi abin da ya zo da shi mai kyau, wanda bai da kyau kuma in ƙyale masa. To wannan yasa na samu abubuwan da da ban shiga irin wannan abun ba, gaskiya kuma da ban same su ba. Wanda a ƙarshe ina so in kira ga 'yan uwana ɗalibai makaranta Alƙur'ani.
Amma kafin kai kira da su, ni ina da tambaya ne.
To.
Matsayinka na matashi, sannan kuma wanda girma na shugabanci na alƙalanci misali ya hau kansa. Kaga jiya kaga yau, saboda kana tare da magabata, magidanta, iyaye da yayyi misali. Masu musabaka. A matsayinka na alƙali, me ka fi karantawa kaga na farko ya kamata a ce makaranta Ƙur'ani su mai da hankali, saboda an yi kuskure, an yi kuskure, kun gyara. Kila an sake zuwa wani lokaci daban ko wasu shekaru ko jihar nan da nan da nan da nan ana ta maimaita ƙila kuskure iri ɗaya ko kuma a'a yana ɗan bambanta. Za ka iya hakaito mana a gurguje?
To a gurguje akan iya samun irin waɗannan. So amma abin da nake kira ga su makaranta ɗin shi duk lokacin da aka ce an samu kuskure, abu ɗaya ake buƙata. Ka tsaya, ka natsu, ka gano menene kuskuren. Ko da baka iya gyarawa ba, gano menene. Gano cewa kai abin da kake din ba daidai ba ne. So matuƙar ka gano, ka samu rabin waraka. Sai yanzu kuma to hanya kuma za a bi a gyara. Cikin haka lazimtar malamai, talaki shi yake ba da wannan abu. Amma aka ce ka yi kuskure kuma baka ma san kuskuren ba, ka kasa ganowa, to kaga aiki biyu za a yi. Sai an tabbatar da kai, an gamsar da kai abin da kake ba daidai ba ne. Sannan kuma daga baya sai kuma yadda za ka yi ka gyara.
Ƙwarai da gaske.
To da haka duk lokacin nake kira ga 'yan uwa, duk lokacin ita musabaka, shi yadda alƙali yake, musabaka makaranta ce. Sanda ka hau kake karatu, a ka'ida ko da ba aji na ba ne, zan zo in zauna ina sauraron me ake karantawa, ya kake karatu, kuma ya ake maka gyara. Saboda me? Ai wani yaran zan ji an yi nema ina da irin wannan matsalar, sai in ɗauki darasi daga nan. So ashe kaga darasi ne ake maka. Ba sai ka hau karatu ba, ba sai ka an zo ajinka ba, kai ko baka ka takara ka je ka zauna, za ka riƙa jin wasu abubuwan da kamar da kai ake. Ai kaza nan baka iya faɗa ba, ko kana karantawa ba daidai ba, ko kana tsayawa ba daidai ba, ko kana tashi ba daidai ba. To wannan kiran da nake shi ne mai da hankali ga 'yan takara ko ga makaranta da kuma rashin ɗaukar girman kai. Ma'ana kar ka nuna kai ka iya ko ka fi kowa. Alƙur'ani mu'jiza ne, ba wanda ba zai zo ya zauna ya masa gyara ba, ko karatu ba zai ɗauki masa ba, babu shi. Saboda me? Saboda littafi ne wanda mu'jiza, mu'jiz, wanda ya gagaru kowa. Da haka ba shi da gwani. Da haka tsayawa da mai da hankali Da sauke girman kai da karɓar gyara shi ke sa mutum ya tara ilimin da ba mai tsammani ba.
Ya salam, ya salam.
Ƙwarai da gaske.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
Allah muke roƙo ya ba mu ikon aiki da duk abin da muka ji kama daga na shawarwari na koyi, kuma Allah ya ba mu ikon koyi da su.
Amin, amin. Amin. Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka shirin Alaramma Podcast na wannan lokaci a nan zai da sa'aya. A madadin shi babban bakon namu Dr. Shamsu Lawan Yahya, muke fatan alheri gare shi. Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya, ya kuma ƙaro shekaru masu albarka, a zama dattijai masu albarka, musamman waɗanda suka gajiya suka ga yau, kuma ake cakuɗe da waɗannan 'yan uwa, iyaye da abokanai masu albarka, sannan kuma ake karantar masu tasowa.
Amin. Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da ku akan wannan aiki kuma ba da lada da mafificin aljanna.
Amin. Amin. Amin.
Sannan masu bibiyan musamman a channel ɗinmu na YouTube, AD Plus Hausa, jinjina gare ku. Kar ku manta, idan kuna kallon mu ko da zaran kun kalli shirin mu, ku danna mana ƙararrawa, ku yi subscribing saboda ganin sabbin shirye-shirye masu albarka, musamman irin waɗannan da makamantansa. Sannan kuma a yi sharing, a danna mana like game da 'yan uwa da ke kallon mu, ko in ce suke sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify, da kuma masu bibiyan mu ko kallon mu ta shafuka ko dandalin sada zumunta. Muna jinjina gare ku, kuma kar ku manta da sharing da liking da subscription insha Allah. Sannan masu bibiyan mu da kallon mu kuma a Africa TV 3, muna muku jinjina da godiya game da masu sauraron mu akwatin rediyon su a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. A dukkan ku Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, da kuma 'yan uwa waɗanda suka taya mu kuma jagoranci tun daga farkon shiri har zuwa yanzu, irin Dr. Sani Musa Magawata da Dr. Umar Alhaji Yusuf da shugaba gabaki ɗaya Dr. Habib Tijjani Tahir, shugaba mai kula da injiniyancin shirin gabaki ɗaya Ammar Muhammad Suleiman da 'yan tawagansa. Ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirin Alaramma Podcast kafin wani lokacin. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fikum.
Wa iyyakum.
Allah ya karɓa.